Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sannunmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na girke-girken Afirka. Wannan karan girkin namu ya ɗau zango ya tafi ƙasar Namibia. Na ƙasar Namibia domin kawo muku girke-girke irin nasu. Girki ne kusan na kowace ƙasa na Afirka wanda zaka tarar ana yin sa. Wannan girki ana yin shi ne da naman zabi ko kaji ko kuma 'yan shila, wato na tattabara. Don haka wannan ƙasa na Namibia ba a batta a baya ba na cimukanta na Potjiekos, wanda ma'anarsa take nufi da cewa ƙaramar tukunya mai fidda arziki da yawa. A gargajiyance girki ne da ake yi na jama'a, ba girkin daga kai sai 'ya'yanka ba. A wannan ƙasa na Namibia zai wuya a fito da abinci ƙwaya ɗaya tilo da da a buƙi ƙirji a ce shine abincin ƙasa. Manya-manyan ƙabilun ƙasar guda takwas suna ta kokuwa akan wani abinci ne za a riƙa ya zama cimar ƙasar. Wata matsalar da ƙasar Namibia ta fuskanta shine kaka gida da Turawan Jamus da Turawan Burtaniya suka yi musu. Ga kuma sauran ƙabilu na Afirka da suka zo ƙasar na Namibia don cirani. Su ma sun zo da nasu abincin, haka ya kawo koma baya wajen fidda abinci ƙwaya ɗaya na ƙasar. Har aka zo aka fitar da wannan abinci na Potjiekos. Shawara, bari mu kai kanmu ɗakin girke-girke mu haɗu da Saratu Uwar Tuwo domin mu ga wani irin tanadi ta mana akan wannan girki.
A wannan makon muna ƙasar Namibia, inda za mu kawo muku girkinsu mai suna Potjiekos. Abubuwan buƙata su ne shinkafa, nama, tumatir, tattasai, masara wato sweet corn, karas, peas, mai, ganyen celery, tumatir ɗin leda, kayan ɗanɗano, mushroom, tafarnuwa, bay leaf da kuma albasa. Da farko uwar gida, za ki ɗauko albasarki mai tsafta, sai ki ɓare ta, ki kuma yayyanka ta madaidaita, ya dai danganta da yanda kike buƙata. Sai ki ajiye ta a gefe, sai kuma ki kawo tafarnuwanki madaidaici, ya dai danganta da yanda kike buƙata, sai ki ɓare ta ita ma, ki yayyanka ta ƙanana-ƙanana, ki ajiye a gefe. Sai ki ɗora tukunyarki mai tsafta a wuta, sai ki ɗan barta tayi zafi. Sai ki ɗauko manki madaidaici, ki zuba a cikin tukunyar nan, ki bar shi ya ɗan yi zafi. Sai ki ɗauko albasar nan da kika yayyanka tare da tafarnuwa, ki juye su a cikin wannan tukunyar. Ki bar albasar nan da tafarnuwa su ɗan soyu sama-sama. Sai ki kawo wankakken namanki mai tsafta, sai ki juye a cikin man nan. Ki sa cokali ki motsa, ki soya shi sama-sama. Sai ki ɗan bar ta ta ci gaba da soyuwa, kina yi kina ɗan dubawa har ki gama soya namanki. Sai ki ɗauko tumatir ɗinki na leda, ki zuba a kan wannan naman, shi ma ki sa cokali ki ɗan jujjuya. Sai ki ɗauko kayan ɗanɗanonki ki ɗan barbaɗa, sai ki sa cokali ki motsa shi sosai. Sai kuma ki ɗauko wannan sweet corn ɗin naki, wato masara da kika tanada, sai ki ɗan yanka ta madaidaita, ya dai danganta da girman da kike so. Sai ki sassaka ta a cikin wannan naman naki da yake kan wuta. Sai kuma ki kawo ruwanki mai tsafta ɗan madaidaici, ki zuba a cikin wannan kayan haɗin naki, sai ki motsa shi. Sai kuma ki ɗauko peas ɗinki, ki juye shi a kan wannan naman naki, sai ki motsa shi.
Yayin da yake kan wuta yana dahuwa, sai ki kawo mushroom ɗin nan naki, ki yayyanka shi gida biyu. Sai ki juye shi shi ma a cikin wannan miyar, ki rufe, ki bar shi ya dahu. Yayin da naman ki ke kan wuta yana dahuwa, sai ki ɗauko karas ɗinki, ki kankare, sai ki yayyanka shi madaidaita, sai ki juye a ciki. Sai kuma ki kawo ganyen sarali ɗinki wanda kika riga kika wanke, shi ma ki yayyanka sai ki zuba a ciki. Uwar gida, sai ki kawo gishirinki ɗan kaɗan ki barbaɗa da kuma kayan ɗanɗano irin wanda kike amfani da shi, sai ki barbaɗa kaɗan. Sai kuma ki ɗauko ganyen bay leaf ɗinki ki ɗan saka kaɗan a ciki. Sai ki ɗauko tumatir ɗinki shi ma ki yanka shi madaidaita kamar yadda kika yanka karas ɗinki, ki ajiye a gefe. Sai kuma ki kawo tattasai shi ma ki ɓare ki cire wa'innan 'ya'yan da ke ciki, sai ki yayyanka shi kamar yadda kika yanka tumatir ɗinki. Sai ki juye shi a cikin wannan miyar taki, ki ɗan juya shi sama-sama. Sai ki rufe, ki bar shi ya ƙarasa dahuwa. Uwar gida, sai ki ɗora wata tukunyar taki a kan wuta, ki zuba ruwa, ki ɗan barbaɗa gishiri kaɗan tare da mai madaidaici. Sai ki kawo shinkafarki ki zuba a ciki, ki ɗan motsa, ki rufe, ki bar shi ya dahu. Da haka ne kuma abincin ƙasar Namibia wato potjiekos ya kammala.
To yanzu za mu haɗa ku da malam domin ya muku fashin baƙi akan wannan abinci na ƙasar Namibia. Malam, barka da shigowa. Ka ji abin da ake ta tattaunawa, ga Saratu Tuwo kuma ta riga ta gama wannan abinci. Masu kallo kuma suna sauraro akan abin su fashin baki akan wannan abinci mai suna Potjiekos, ko menene illolin shi ko menene nasarorin shi a jikin ɗan adam.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda dai aka saba, yau ma gashi Allah ya sake kawo mu wannan shiri na African Kitchen. Kuma kamar yadda kuke gani, akasari muna magana ne akan abinciccika waɗanda suka shafi rayuwa ko kuma jikin ɗan adam. Kamar yadda kuke iya gani daga hannuna na dama, za ku ga ga wasu irin kayayyakin abinci tare da wasu ganyayyaki a sama, wanda mai kallo zai iya ganin cewar akwai zogale, ɗanyen zogale, sannan kuma ga alayyahu, ga kuma yakuwa, wanda dukkaninsu irin abinciccika ne da ake sarrafawa. Ga masara, wake, ga dawa, ga gero, ga shinkafa. Amma dai a gurguje za mu ɗauki kamar su ganyayyakin saboda kusan irin mahimmancin da suke da shi tattare da lafiyar ɗan adam. Za mu ɗan yi bayani a kan su ainihin waɗannan ganyayyaki da kuke gani a kusa da ni. In muka ɗauki shi zogale, zogale a kan kansa, kamar yadda mutane suka sani, labarurruka da yawa ya sha zagayawa: zogale ya fi nama, zogale kaza, zogale kaza.
A gaskiyar magana, ni dai a iya sani na, babu inda na gani a bincike inda aka ce zogale ya fi nama. Magana ta gaskiya, zogale yana daga cikin ganyayyaki waɗanda suna da mahimmanci a tare da jikin ɗan adam. Kuma a taƙaice zan iya ce muku zogale ganye ne wanda idan aka sarrafa shi a cikin abinci har aka yi amfani da shi, yana taimakawa daidai gwargwado wajen dawo da ruwan jikin ɗan adam. Sannan kuma yana ba wa ɗan adam kuzari a jikinsa. Yana ɗauke da sinadarai waɗanda suna taimakawa a wajen kare garkuwa ta ɗan adam. Shi zogale a taƙaice. Alayyahu shi ma a taƙaicen taƙaicewa ɗan itace ne, ko kuma in ce ganye ne wanda ike kusan zan ce sarki ne a cikin ganyayyaki a shi alayyahu. Domin alayyahu irin amfanin da yake da shi a cikin abinci ba zai misaltu ba. Ina tare da ƙunshe-ƙunshen irin abubuwa wanda yake kamar in ce nutrients ko kuma sinadarai a Hausance, wanda shi ike ɗauke da su. Misali, yana ɗauke da shi kaɗai yana ɗauke da wani sinadari wanda ake ce masa manganese, magnesium. Yana ɗauke da ainihin vitamin C ma a cikinsa duka shi kaɗai alayyahu, wanda dukkanin waɗannan abubuwan abubuwa ne wanda suke kare garkuwa ta jikin ɗan adam, kuma suke haɓaka ainihin ƙarafunan jikin mutum domin su ƙara samun lafiya, su samu ƙarfi sosai a jikin mutum. Haka kuma ita kanta yakuwa, ita ma tana daga cikin nau'in ganyayyaki wanda ake sarrafawa a cikin abinci, wadda ta ƙunshi akwai quantity na vitamin C a cikinta mai tarin yawa, wanda shi wannan vitamin C ɗin in ka ji amfaninsa a jikin mutum, saboda akwai ainihin sinadarin da idan babu ma ainihin shi wannan quantity na vitamin C ɗin, to ba zai samu damar yin aiki ba. Kamar inji ne ka bar shi ba baƙin mai, ya kake ganin tafiyarsa? To ita wannan yakuwar da ake gani kamar mutane na ga akasari ba a fiye damuwa da ita ba ko amfani da ita ba. To tana da sinadaran da ita take taimakawa sauran sinadarai na jikin ɗan adam su yi aiki yadda ya kamata, su motsa waɗannan sinadaran su samu yin aiki ko su ƙara masu ƙarfi ko su taimaka, kamar supporting abubuwa ne na ainihin sinadarai wanda suke cikin yakuwa wanda yake taimakawa jikin ɗan adam. Wannan shine kaɗan daga cikin waɗannan ganyayyaki da kuma irin alfanun da suke bayarwa a tattare da lafiyar jikin ɗan adam idan mun yi amfani da su a cikin girke-girkenmu. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuka ji ɗan takaitaccen bayani akan su waɗannan ganyayyaki da na yi bayani, saboda irin tasiri da mahimmancin da suke da shi a cikin girke-girke, yanzu za mu tafi kai tsaye game da ainihin abincin da muka samu na yau na ƙasar Namibia mai suna Potjiekos, wanda yake ƙunshe da an yi shi da sweet corn, da akwai mushroom, karas, da green beans, da tumatir na gwangwani, da kuma tumatir, fresh tumatir. Sannan akwai albasa da mai da celery. Sannan kuma shi wannan abinci akwai red pepper a cikinsa. Sannan an yi amfani da nama a cikin miyar. Sannan ita kanta wannan miya ana cinta da shinkafa ne, kamar yadda yake a ƙasar Namibia. Idan muka duba, in muka yi duba da waɗannan tarin kayayyaki da aka shirya a cikin ita wannan miya, idan muka ɗauki ainihin ita kanta mushroom ɗin, shi wannan mushroom ɗin idan muka yi duba da shi yana ɗauke da abubuwa muhimmai, kuma a wajen sarrafawa abu ne wanda yake yana tafiya da abinciccika da yawa, wanda yake na farko ana amfani da shi a wajen ɗanɗano na abinci, kowanne irin abinci.
Za ka iya sa shi. Kuma sannan yana da ainihin tasiri a wajen rashin, yana da ba shi da wannan, kamar yana da low cholesterol. Ma'ana low cholesterol in the sense abinci ne wanda yake ba shi da carbohydrate da yawa a jikinsa. Yana da kuma tarin abin da yake sa gina jikin fatar, yana gina jikin naman ɗan adam a jikinsa. Duk abin da aka ce yana da low cholesterol, to ma'ana ina da protein a jikinsa wanda yake taimakawa wajen gina jikin ɗan adam. Kuma sannan shi kansa mushroom ɗin nan yana da ɗauke da sinadarai wanda ake kiransa da magnesium da shi kansa manganese ɗin, wanda suke kare garkuwa ta ɗan adam ko kuma suna ƙarawa garkuwar ɗan adam ƙarfi a cikin jikinsa. An yi amfani da karas. Karas, idan muka ɗauki karas shi kaɗai a cikin miya, ko kuma ma a ce da mutum zai gane amfanin karas ya rinƙa yin juice na karas, to ba ƙaramin tasiri yake da shi a jikin ɗan adam ba. Na ɗaya, karas yana gyara fata, yana ƙara ƙarfin gani na ɗan adam, kuma sannan amfani da shi a cikin abinci baya rage masa dukkanin wasu sinadaransa. Haka shi ba kamar sauran 'ya'yan itatuwa ba ne wanda wani in ka markaɗa shi ma ka kashe wani abu a jikinsa. Amma shi karas, ko ka niƙa shi kai juice da shi, ko ka sa shi a cikin wuta ka dafa shi ka ci abinci, tarin amfanin abin da yake tattare da shi ina nan a tattare da shi, kuma jiki zai amfana da wannan abin. Shine yana ɗauke da vitamin C mai tarin yawa wanda yake yana taimakawa fata, yana taimakawa ƙarfin gani a ido, kuma yana sa ƙarfin haƙora da shauransu. Duka karas yana da wannan tasirin. Green beans, green beans, da mutane sun san irin tasirin da green beans yake da shi musamman, to ban san yadda zan saka shi ba. Green beans, idan har a ce mutum, ko kuma in ce duka maza da mata dai, su yi amfani da green beans, kar ma a dafa shi, a yanka shi akan abinci a yi amfani da shi, ko kuma a dafa shi, ko ba a dafa shi ba, ko an dafa shi, yana da matuƙar tasiri wajen kare cututtuka irin waɗanda ake samu galibi a wajen ba haya ko wajen fitsari ko kuma dai irin waɗannan cututtuka. Kuma sannan ina taimakawa both maza da mata, ina taimaka musu sosai wajen zamantakewa aure da shauransu. Shi wannan green beans ɗin ina da tasiri sosai ga dukan maza da mata. Idan muka ɗauki tumatir, tumatiri yana da matuƙar mahimmanci, shi ma ina da sinadarai irin nasa kamar su vitamin C da shauransu wanda suke da tasiri a wajen fata, kuma yana da tasiri sosai a wajen ƙara lafiya ta zuciya shi tumatur. Likewise fresh tomatoes, fresh tumatur, idan muka duba wancan tumatiri ne wanda ya tafi kamar za mu ce wanda aka niƙa shi, kuma a sakamakon niƙa shi ya ɗan shiga cikin inji, ya haɗu da akwai abin da ake cewa preservatives da shauransu da aka saka. So amfani da shi ba kamar amfani ne da tumatir wanda bai masa babu wani abu da ya gindaya a cikinsa ba. Ma'ana ba a sa masa komai ba, gundarinsa aka yi amfani da shi. Dukkanin abubuwan da ake buƙata a tattare da shi wanda yake taimakawa fata, ido da shauransu suna nan, babu abin da ya taɓa su. Amma sakamakon wancan ya taɓu a inji, ya shiga da kuma abubuwan da sinadaran da ake ganin kamar za su iya samun masa da 'yar tawaya. Shi sa aka fi ba da shawarar cewar duk yayin da za ka yi amfani da irin waɗannan kayan marmarin, ka yi amfani da waɗanda suke an fi samar da su kai tsaye daga gona ba tare da sun bi wata hanya ba. Yanzu misali, yana ɗauke da vitamin C.
Duk tumatirin da aka ce na gwangwani ne ya zama kamar irin canned food, alal haƙiƙa vitamin C ɗinsa ya tafi. Vitamin C ɗinsa ya tafi. Sauran abubuwan da ake da buƙata da su, za ka ga yana ɗauke da 'yan sauran wasu nutrients, percentage ɗinsu inda za a sa, za ka ga cewa ya ragu sosai a kan fresh tumatur wanda kawai daga kasuwa sai tukunya. So a shawarce mutane, idan dai har akwai tumaturi zalla, gwara kai amfani da shi da kai amfani da na gwangwani. Albasa, kowa ya san irin tasirin da albasa take da shi a kan jikin mutum. Tana maganin sanyi, tana taimakawa masu asma su samu yin numfashi, sannan kuma tana taimakawa ita kanta wajen kula da lafiyar fatar mutum. Mai, man gyaɗa, mai ko da an ce mai dai, mai na girki, shi mai babban gudunmawarsa a cikin girki dama dai bai wuce ta ba da ya taimaka wajen ba da kuzari ba. Shi ne babban abin da mai ya fi bayarwa, kuzari a jikin ɗan adam. Celery itace ganye ne wanda yake shi ma ina da tarin nasu abubuwan masu tarin yawa, kuma yana da tasiri sosai a cikin abinci. Kamar yadda sauran ganyayyaki suke haɓaka a cikin jikin mutum, suna ɗauke da vitamin C, akwai magnesium, duka yana tare da shi duka. Shi ma celery kamar sauran ganyayyaki ne, yana ɗauke da tarin abubuwa masu yawa. Yana da sinadaran da suke ƙara wa fata lafiya, yana akwai kuma sinadarin da a jikin ganyayyaki shi ma yana taimakawa, yana ɗauke da vitamin C a cikinsa shi kansa celery ɗin, wanda yake taimakawa matuƙa da gaske wajen yaɗa ko kuma tallafawa dukkanin wani other nutrients da suke cikin abinci, wanda zai iya taimaka musu su yi aiki yadda ya kamata. Shi ɓangaren celery kenan wanda yake yana cikin wannan miya. Sannan akwai red pepper wanda shi ma an yi amfani da shi a cikin miyar, wanda red pepper ɗin nan yana ɗauke da wani sinadari da ake kira da capsaicin. Wannan capsaicin ɗin sinadari ne wanda yake taimakawa wajen kaɗe duk wani abu da zai hana wasu abubuwa na sinadarai su yi tasiri a jikin mutum. Idan kana amfani da red pepper, za ka fahimci cewar yana da matuƙar amfanin da baka taɓa zato a jikinsa ba, saboda shi red pepper mutane ba su ankare da shi ba, amma kuma ina da matuƙar muhimmanci. Mutanen da suke fama da larurar sanyi a jikinsu, kaga hatta mai asma, red pepper zai taimaka masa sosai. Haka kuma mutumin da yake ɗauke da duk wata larura wadda take ta ciwon fata, red pepper yana da tasiri a wajen shi wannan sinadarin yana taimakawa matuƙa da gaske wajen kawar da dukkanin irin waɗannan larure-laruran, kuma ina taimakawa wajen tafiyar da dukkanin abubuwa wanda suka shafi ainihin nutrients ɗin da suke cikin abinciccika. Shi ita wannan miya an yi ta da nama. Naman nan idan muka duba, duk da mun san cewa nama ya kasu kashi-kashi, akwai na ƙaramar dabba, akwai na babbar dabba, duka dai nama guda ɗaya ne. Amma ga yadda na zaci miyar an yi ta ne da nama na shanu. Naman shanu yana da tasiri sosai a jikin mutum, ko kuma in ce nama generally, kowane irin nama yana da mahimmanci a jikin mutum, walau babba ko yaro. Shi nama wato wani sinadari ne wanda na ɗaya ina sa girma, yana ƙara ƙarfin ƙashi, sannan kuma yana gyara ainihin fata, saboda ina ɗauke da sinadarai masu tarin yawa a jikinsa. Saboda haka abinci idan babu nama a tare da shi, to halal haƙiƙa ya ɗan samu naƙasu ko tasgaɗo. Saboda haka nama ina da matuƙar muhimmanci saboda ganin irin tarin abubuwan da yake da shi.
Sai shinkafa wadda ita ce kusan zan ce abincin da take tafiya da ita wannan miya ta ƙasar Namibia, wato Potjiekos. Shinkafa muna ganin ta kamar ita ce kusan abincin da zan ce da Afirka da Turai da ko'ina ta zama kamar ita ce kusan abincin da kowa ike ganin cewar abincinsa ce, kuma abinci ne wanda yake da tarin alfanu masu yawa. Ita kanta shinkafa idan muka duba ta, tana da tarin sinadarai, vitamins da suke, ko kuma ce nutrients, haɗa har da vitamins ɗin ma duka ta ƙunsa ita shinkafa. Kuma shinkafa tana daga cikin abincin da zan ce shine abinci mafi sauƙi wanda mutane suka fi sarrafawa a cikin gidaje. Kuma ita za ka iya ko haka za ka iya cin ta ma in ka dafa ta shinkafa, kuma amfaninta yana nan a tare da ita ba tare da an samar da ko da wata miya ko wani abu ba, domin tana da sinadarai waɗanda suke tana gina, tana da protein a cikinta shinkafar ita kanta, sannan akwai magnesium a cikinta, akwai kuma vitamin A, D duk a cikin shinkafa, wanda idan mutum yana amfani da su, in kana amfani da shinkafa za ka amfana daga irin dukkanin waɗannan abubuwan da suke cikin shinkafa. Saboda haka ina ganin wannan abinci na ƙasar Namibia idan muka kwaikwaye shi ko da a nan yawancin ƙasashenmu na Najeriya, wannan abinci ne mai matuƙar tasiri a jikin ɗan adam, duba da irin kayayyakin da aka haɗa su da shi. Wannan shine kamar takaitaccen bayani akan abinci na ƙasar Namibia mai suna Potjiekos.
Allah ya sa masu kallo sun amfana da wannan fashin baki da malam ya yi akan wannan abinci. Har ni karan kaina Jamila na amfana da fashin bakin nan da malam ya yi akan wannan abinci. Allah ya sa zai amfane mu ga baki ɗaya. Za mu kira baƙonmu na musamman wanda muka tanada domin ya nishaɗantar da ku kaman kullum, kaman kowane sati, kamar yadda muka saba. Baƙonmu na yau shine Habu Taɓule. Zai ci abincin nan da aka girka na Saratu Uwar Tuwo, sa'annan kuma ya zo ya nishaɗantar da ku.
Lokacin mu ne, zamanin mu ne, sha'anin mu ne, sai mun faɗe ta. Yar manzon Allah, ko an yarda ko ba a yarda ba, za mu faɗe ta. Ko me za a yi? Zamanin ta ne, wannan karnin ta ne, lokacin ta ne, mun faɗe ta. Rawa mu tashi, mi rawa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sharif Habu Taɓule, ba ma kunyar rawa ko gidan surukanmu ne. Ina godiya ga Allah da wannan Gaskiya TV da Gaskiya Plus. Bisa wannan karrama da suka yi mun, ina kira ga masoya manzan Allah da Nana Fadima da 'ya'yan gidan Annabi da sahabbai na duniya da su so wannan gidan TV na Gaskiya Plus da Gaskiya TV. Saboda don komai ba, irin yadda suke bamu gudunmawa a gwagwarmayar mu ta yaɗa ƙaunar manzan Allah ƙasa-ƙasa da a duniya. Wannan gidan TV mai albarka, Gaskiya TV da Gaskiya Plus, ba zan manta da su ba. Ina kira ga masoya ku dinga kallon wannan tashoshi, tagwayen tashoshi guda biyu, don ci gaba da nishaɗi a harkar manzan Allah a duniya. Kuma ba zan manta da abincin ƙasar Nubiya da aka bani na ci ba, wanda za ku ji ina ci ina mm, mm, mm. To daɗin ne ba zai banni na yi magana ba. A matsayina na Sharu Abu Taɓule, na ci abincin ƙasar da ban taɓa ci ba, ina ta santi, kunne na ma motsi yake yi saboda daɗi. To ina yin bishara da in na zo ƙasar Lubiya a zan ci abincin a gabansu don su san abincinsu ya shiga duniya, kuma na ci na ji daɗi. Ni ɗaya daga cikin wanda na ci abincinsu ne na yi santi. Ba zan manta da wannan gidan TV ba na Gaskiya TV da Gaskiya Plus. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka ƙadarinsu, ma'aikatansu Allah ya tsare su, ya tsare lafiyarsu. Salamu alaikum, suna na Sharu Abu Taɓule.
Da Allah ku yi haƙuri, kun san ni fan ɗin wannan mawaƙi ne saboda yana ban dariya sosai kuma yana burge ni sosai. Da fatan ya nishaɗantar da ku kamar yadda ya kamata. Godiya ta musamman ga Habu Taɓule, ga Gaskiya TV da Gaskiya Plus, suna miƙa gaisuwa ta musamman da jinjina gare ka da har aka gayyato ka ka zo. To duka duka nan muka ka ƙarshen wannan shiri mai suna Girke-girken Afirka. Mu haɗu da ku wani makon idan mai kowa mai kowa ya kai mu. Kada ku manta, domin kallon wannan shirye-shirye namu na girke-girken Arewa a wayoyinku na hannu, za ku iya ziyartar Apple Store ko Play Store, sa'annan ku ziyarci manhajar RCS domin kallon tagwayen tashoshinmu guda biyu, Gaskiya TV da Gaskiya Plus.